Masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, bayan mun tsaya inda ya ce, "An tashi lafiya, Mom?" To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ya su Abba da Mufida? Ta ce suna nan lafiya ƙalau. Da fatan kai ma haka. Ya ce alhamdulillah. Sai dai kewarka kawai da nake yi, Mom. Mom ta ce yaushe za ka dawo ne? Na ji abbanku yana wai sai nan da one month. Ya ce eh, haka ne. Mom ta ce uwar me za ka yi har na 3 month a wannan ƙauyen? Me yake damun ka ne, Faruk? Cikin kwantar da murya ya ce Mom, ban gama abin da na je yi ba ne. A fusace ta ce ai ba za ka taɓa gama ba. Ko aikin uban mene? Ai zuwa yanzu ya ci a ce in ma haddacewa ne ka yi. Ba iyawa kaɗai ba. Kawai kana son ka ɓata rai ne, Faruk. Amma ka san ba na son zaman ka a ƙauyen nan. Yanzu kafin ka dawo na san duk sai ka yi baƙi, ka fita daga hayyacinka. Ka koma kalar 'yan garin. Umar ya ce, haba Mom, don Allah ki yi haƙuri. Garin fa akwai daɗin zama. Yanda yake tunaninsa ba haka yake ba. Don suna da abubuwa. Cikin hasala ta katse shi da faɗin, kai ka san wannan. Ni dai abin da zan faɗa maka, nan da one week ka haɗa kayanka za a zuwa ɗauke ka. Zaman ƙauyen naka ya ishe ni haka. Ko ka gama abin da ka je yi ko baka gama ba, is not my concern. Cikin damuwa ya ce amma Mom. A fusace ta ce umarni nake baka, Faruk. Idan kuma ban isa ba ne sai in ji. Ka je ka zauna a ƙauye for almost 2 months. Bai ishe ka ba sai ka ƙara wasu kwanakin. Salon ka saba da 'yan garin har bayan ka dawo ka dinga mu'amala da su. To ba zai yiwu ba wallahi. Wannan zaman ma da kai ba ƙaramin haƙuri na yi na danne zuciyata ba. Dan dai babu yanda zan yi ne, tunda mahaifinka ya ce dole sai ka je. Sanin kanka ne, ka san ni sarai bana son tarayya da talaka. Da duk wani abu da ya danganci talauci, balle kuma talakan ma na ƙauye. Kwafa ta yi ta ci gaba da magana cikin ɗacin rai da faɗin. Kamar ni a ce ɗana ya tafi wani ƙauye yana rayuwa a can na tsawon watanni. This is too much shameful thing for me. Shiru Umar ya rasa me zai ce mata. Tsaki ta ja tare da kashe wayarta. Cikin sanyin jiki Umar ya zare wayar daga kunnensa. Aisha da ta yi shiru tare da zuba masa ido kamar tana ganin sa ta ce wa ya kira ka a waya? Numfashi ya sauke tare da kallon cikin idon ta ya ce mama na ce. Ɓata fuska ta yi ta ce shine baka bani mun gaisa da ita ba? Jinjina kai yayi a ransa yana imagine masifar da Mom za ta cinye shi da ita. Didan ya bata suka yi magana da wani a garin nan. Da sunan sun saba da shi. Cikin sanyin murya ya ce sorry, zan kira miki ita wani time ɗin. Murmushi Aisha ta yi to na gode. Inna ce ta zo ta ajiye tuwo da miyar da ta gama dafa a gaban Umar. Sannan ta koma ta ɗebo masa ruwa ta kawo masa. Cike da kunya ya mata godiya, sannan ya ɗaure hannunsa ya bismillah ya fara cin tuwo. Cikin nutsuwa, bayan Inna ta shige ɗaki. Aisha ta turo baki cikin ɗaga murya yayin da Inna za ta jiyo ta ta ce, Inna, biki kawo min tuwon ba. Inna ta ce, sai kuma na tashi. Yanzu ina hutawa ne. Tunda kina ji ai na kawo masa amma biki magana ba. Aisha ta ce ni ban ji sanda kika kawo masa ba. Inna ta ce ai ba za ki ji ba dama. Murmushi Umar ya tare da yin ƙasa da murya ya ce zo in baki wannan a baki ki ci. Waro ido Aisha ta yi tare da buɗe baki za ta yi masa kwakwazo. Cikin sauri ya rufe mata baki da hannunsa kamar ya san me take shirin yi. Cikin raɗa ya ce wasa nake miki, ba baki zan yi ba. Ture hannunsa ta yi ta ce to sai ka ce wata yarinya za ka bani abinci a baki? Bai ƙara magana ba saboda yanda kunya ta lulluɓe shi. Dan ya san da ƙyar idan Inna bata ji abin da Aisha ta faɗa ba. Da ya gama cin abincin ba su ci gaba da karatun ba. Sallama ya musu ya tafi. Yana fita daga gidan ya ga su ɗan Juma a ƙofar gidan Hamza a zaune. Suna haɗa ido da shi ya haɗe rai ya yi wucewarsa. Wani wulaƙantaccen kallo ɗan Juma ya bisa da shi. Sannan ya yi ƙwafa ya ce, gayan nan yana shigar min hanci da ƙudundune. Ba kaɗan ba wallahi. Ya sa sarki ya min iyaka da yarinyar can. Sannan shi kuma yana lallaɓa yana zuwa gurinta. Yana yaudararsa da 'yan canji, yana yin abin da ya ga dama da ita. To billahi lazi ba za ta saɓu ba. Kafin ya bar garin nan sai na yi masa abin da har ya mutu ba zai manta da ni ba. Da ni yake zancen. Hamza ya ce kai ɗan Juma, yanzu duk izayar da muka sha akan yarinyar nan ba za ka rabu da ita ba? Ɗan Juma ya wata dariya ya ce ai ni wahalar da suka bamu ƙara min yawan abin da nake ji a kanta suka yi. Ba su sani ba. Ni fa tun da na haɗi yawu akan wannan yarinyar Sai na mayar da yawuna ko ta halin yaya. Hamza ya ce, "To Allah ya bada sa'a." Da yamma Umar ya koma gidansu Inna. Suna zaune a tsakar gida shi da Aisha. Inna kuma tana bakin rariya tana wanki. Umar da yake kallon Aisha ya ce mata, "Wai Humaira, duk akan turaren ne aka ƙi min magana tun ɗazu?" Aisha ta ce, "Shin yaushe na ce maka ina son ƙamshin ka ka min amma ka ƙi? Ai na san da budurwarka ce ta ce ka bata, da tuni ka bata." Umar ya ce, "Haba Indodona, ke ma fa zan baki. Mantawa nake yi ne." Cikin shagwaɓa ta ce, "Ni bana so yanzu." Umar ya ce, "Me yasa?" "Haba Bestie, kar ki fushi da yayanki mana. Bari in tashi yanzu in ɗauko miki." Aisha ta ce, "Ni dai bana so, ko ka kawo ba zan karɓa ba."
Cikin marairaicewa ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri, ni ne fa." A hankali ta ce, "Kana son na haƙura?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "To sai ka roƙi Inna ta bar ni mun je bakin ruwa mun yi wasa." Umar ya ce, "Kin san ba za ta bar ki ba. Last week ma haka kika yi ta roƙonta ta ƙi barin ki." Aisha ta ce, "To ai tare za ka ce mata za mu je, za ta bari." Shiru Umar ya, amma ya san Inna ba za ta bari ba. Kamar Aishan za ta yi kuka ta ce, "Don Allah ya Umar." Ya ce, "Shikenan, let me try." Duk maganar da suke yi ƙasa-ƙasa suke yi, don kan Inna ta ji. Yana shafa kai ya ce, "Amma ma, wai za ki bar Aisha ta je bakin ruwa ganin wasa?" Inna ta juyo ta ce, "Idan ta je da wani idon za ta gani, banda neman magana irin nata?" Aisha ta ce, "Don Allah Inna ki bar ni. Ni kullum ina gida bana fita, ko me aka yi bana zuwa." Ta ƙara shi zancen idon ta cike da hawaye. Sai ta ba wa Umar tausayi, ga kuma wani iri da ya ji a cikin ransa ganin tana hawaye.
Bai san lokacin da ya ce, "Mama, ki bar ta don Allah mu je tare." Inna ta ɗan yi jim sannan ta ce, "To shikenan, amma kar ku kai magariba." Umar ya ce, "Insha Allahu." Rawa Aisha ta kama yi daga zaunen da take cikin murna. Hararta Inna ta yi ta ce, "Sai in fasa barin naki in biki nutsu ba." Nutsuwa ta yi tare da miƙewa. Umar yana murmushi. Ya tashi ya ɗauko mata takalman ta ta saka, ya ciro mata hijabinta da ke kan igiya ta saka. Sannan ya kama hannunta suka fice bayan sun yi wa Inna sallama. Inna ta bi su da kallo tana ganin rashin dacewar riƙe hannun Aisha da Umar yi. Da tana da wani hali wani yaron za ta kira ya kama hannun Aisha a maimakon Umar ɗin. Addu'ar Allah ya tsare ta yi musu sannan ta ci gaba da wankinta. Bakin ruwa wani ɗan ƙaramin ruwa ne a cikin garin da ke bayan gidan sarki. Duk ranar Asabar da yamma 'yan mata da samari na taruwa a wurin a yi wasanni. Har kiɗa ake bugawa, wasu shiga su yi rawa. Gefe guda kuma ga masu siyar da abubuwan siyarwa kala-kala. Yau ma kamar kullum an cika a wurin. Wasu na taɗi, wasu suna cikin ruwa suna wanka. Kallon abubuwan da suke faruwa Umar ya tsaya yana yi. Dan duk zamansa a cikin garin bai taɓa zuwa gurin ba sai yau. Aisha da ke cikin farin ciki ta ce, "Ya Umar, mu je mu shiga ruwa." Kallon ta ya ce, "Ruwa kuma Humaira? Ke da ba kya gani? Sai kin je ya tafi da ke?" Shagwabe fuska ta yi ta ce, "Ruwan fa ƙarami ne, ba shi da zurfi. Kuma shiga za mu yi, ba ƙafafunmu kawai za mu saka a ciki." Bai ce komai bai ja ta zuwa bakin ruwan ya zaunar da ita. Sannan shi ma ya zauna. Fiye da rabin mutanen gurin kallon su suke, musamman 'yan mata da ba ƙaramin tafiya da hankalin su Umar ya yi ba.
A hankali ya zare wa Aisha takalmin ƙafarta. Ta zura ƙafafuwan nata a cikin ruwa. Fuskar ta ɗauke da murmushin da ke nuna tana cikin farin ciki. Tana ta wasa da su a cikin ruwa. Shi kuma yana ta aikin kallonta. Cikin ransa yana yaba kyawun halittarta. Babu abin da ya fi burge shi a tattare da ita kamar kalar fatarta da dara-daran idanuwanta. Limshe idanunsa yana jin yana santa. Yana jin yadda yanayin santa yake ƙara mamaye ko'ina a cikin zuciyarsa. After 15 minutes ya ce mata su tashi su je su yi wani abin su ci. Shago suka shiga, ya siya mata chocolate da drinks. Suna zaune a ɗan nesa da ruwan kaɗan, Aisha tana shan chocolate ɗinta ta ce, "Ya Umar, kaga gurin akwai daɗin zama ko? Ina son zuwa tun da Inna ce ba ta bari na." Umar ya ce, "Eh, don gaskiya ina cin dariya tun da na zo gurin nan. Musamman in na ga an shiga filin rawa ana cashewa." Ya ƙara shi magana cikin dariya. Aisha ta yi murmushi ta ce, "Ko mu ma mu je mu yi ne?" Waro idanu ya ce, "Ai ban iya ba. Ni dai mu zauna a nan ki bani labari mai daɗi." Aisha ta ce, "Ni bani da labari. Sai dai kai ka bani na 'yan gidanku. Dama baka taɓa bani ba." Karɓar chocolate ɗin hannunta ya ce, "Sai dai na baki na budurwata, kina so?" Ba da fuska Aisha ta yi ta ce, "Ba na so." Ta da ɗauke kanta gefe. Murmushi Umar ya ce, "Shikenan, ga chocolate ɗin ki ci gaba da sha."
Aisha ta ce, "Na ƙoshi." Kar yadda kai yayi yana kallon ta kawai. Ita kuwa sai ƙara haɗe rai take tana turo baki. Cikin sanyin murya ya ce, "Wai me ya faru naga kina ɓata rai?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Babu komai." A hankali ya ce, "I'm sorry. Ba na son na ganki a irin wannan yanayin." Sakin Aisha fuska ta yi jin yanayin da ya yi magana, ta ce, "Shikenan yayana. Ka san me?" Ya ce, "A'a." Ta ce, "Yau so nake ka min waƙa mai daɗi." Da mamaki ya ce, "Waƙa kuma?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Ai ban iya ba." Cikin shagwaɓa ta ce, "Ni dai kaman ko in yi kuka." Sauke numfashi ya ce, "Shikenan, zan miki. Amma ban iya na Hausa ba don bana jin su." Aisha ta ce, "To kamun ko ma wacce ce." Ɗan jim yayi sannan ya gyaran murya ya fara rera mata waƙar cikin daddaɗan muryarsa. Aisha da ke sauraron sa ta limshe ido jin yayi shiru ta ce, "Amma wannan waƙar nan ta yi daɗi sosai. Za ka dinga yi min kullum?" Umar da ke kallon ta ko kifta ido baya ya ce, "Why not? Zan dinga yi miki mana." Ta buɗe idanunta ta ce, "Na gode sosai. Yanzu mu je mu ƙara shiga cikin ruwa, daga nan sai mu tafi gida." Umar ya ce, "Magariba fa ta kusa, kuma mama ta ce kar mu yi dare." Cikin cewa ta ce, "Muna shiga fa za mu fito. Kawai ɗan wasa zan yi da ƙafata a ciki." Umar ya ce, "Shikenan, mu je." Ya kama hannunta suka tashi suka ƙarasa bakin ruwan suka zauna. Kamar ɗazu ita kaɗai ta saka ƙafarta, shi bai saka ba. A hankali ya kai ragowar chocolate ɗin da ta rage bakinta. Matsar da fuskarta ta yi ta ce, "Mene wannan?" Ya ce, "Buɗe bakin. Chocolate ɗinki zan baki." Za ta yi magana ya ce, "Please." Numfashi ta sauke ta buɗe bakinta, a hankali ya saka mata. Ta gutsura ta fara sha cikin jin kunya. Ƙasa ta yi da kanta tana jin kamar ta yi saɓo. Yau namiji ya bata abu a baki. Ga wata irin kunya da ta ji ta lulluɓe ta. Yalwataccen murmushi ya saki yana jin wani irin feelings a ransa. A gami da ita. Gami da wani irin nishaɗi. Damuwar da mam ta saka masa ɗazu duk ya neme ta ya rasa. Can ƙasan maƙoshi ya ce, "Humaira." Ta dago kanta da niyyar amsa masa suka ji an musu wata irin hankaɗa ta bayansu. Lokaci ɗaya suka tafi za su faɗa cikin ruwan gaba ɗayansu. Cikin gigita Aisha ta ƙwalla ƙara tare da sakin kuka. Hankali a tashe Umar ya riƙo ta kafin su kai cikin ruwan ya rungume ta da hannu ɗaya. Ɗayan hannun nasa kuma ya dafa wani dutse da ke bakin ruwa. Amma duk da haka sai da ƙafafunsu suka shige cikin ruwa. Ya kawo har gwiwoyinsu. Mutanen gurin gaba ɗaya suka yi kansu suna salati. Tare da kallon ɗan Juma wanda shine ya hankaɗa su. Cikin sauri aka zaro su daga cikin ruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai Umar yake maimaitawa cikin kiɗima. Dan shi ba ma ta kansa yake yi ba, Aisha ta ita yake yi. Ita kuwa ta ƙi sakin shi sai kuka take don ta tsorata ba kaɗan ba. Ajiyar zuciya mai ƙarfi Umar ya saki yayi mutanen da suka ciro su godiya. Sannan ya juya ya kalli ɗan Juman da ke tsaye yana ta muzurai shi kaɗai. Jiya yi kamar yau dan ƙoshi ya naɗa masa na jaki. Amma na darajar mahaifinsa ya sa ba zai iya aikata hakan ba. Ɗauke idonsa ya daga kansa ya zare Aisha daga jikinsa. A hankali sannan ya tsugunna daidai tsayinta. Ya shiga share mata hawayen fuskarta. Sokul ya ce, "Sorry dear, ki bar kukan nan haka please. Ko kina jin wani ciwo a jikinki ne?" Hannunsa ta riƙe gam cikin kuka ta ce, "Mu tafi gida. Ni dai ka kai ni wurin inna." Gaba ɗayan ta tsorace take. Sai ajiyar zuciya take saki akai-akai. Cikin lallashi ya ce, "Yanzu za mu tafi. Amma please ki bar kukan, kin ji?" Yana mata kai kawai ta yi amma bata bar kukan ba. Miƙewa ya kama hannunta suka tafi bayan ya ɗauko mata takalmanta ta saka. Kafin su shiga gida sai ya rarrashe ta. Ta bar kukan da take gudun kar hankalin inna ya tashi. Suna shiga tana jin muryar inna. Ta tafi ta faɗa jikinta ta fara hawaye. Inna da ke kallon su cikin mamaki ganin duk rabin jikinsa a jike ta ce, "Lafiya kuwa?" Cikin son kwantar mata da hankali Umar ya ce, "Lafiya lau mama. A bakin ruwa muka zauna muka zura ƙafafuwan mu a ciki." Ajiyar zuciya inna ta sauke ta ce, "Na san ita ta takura maka kuka shiga. Don na san ta da maitar haka. To kuma me aka yi mata take wannan kuka?" Shafa kai Umar ya ce, "Wai don mun taho gida yanzu ne." Tsaki inna ta yi ta ture ta daga jikinta. Ta shige ɗaki tana faɗin, "Ki rufe min baki ko jikinki ya faɗa miki. Idan ba ku taho ba kwana kike so ku yi a can?" Kama hannunta ya zaunar da ita akan kujera ya shiga share mata hawaye. A hankali ya ce, "Don Allah ki bar kukan nan Humaira. Ko kina so ni ma in yi?" Girgiza kai ta ya ce, "To ki daina. Baki san yadda nake ji ba ne a cikin raina idan na ga kina kuka." Barin kukan ta yi cikin sanyin murya ya ce, "Na tsorata sosai yaya Umar.
Na ɗauka za mu faɗa cikin ruwan ne. Kuma na san da mun faɗa mutuwa za mu yi. Yana goge mata hancinta da hankicif ɗinsa ya ce, "Ki bar zancen nan kan mama ta ji. Kuma ko na tafi kar ki faɗa mata, ki ce min mun kusa faɗa ruwa." Ta ce, "Me yasa?" Ya ce, "Faɗa za ta yi miki mana. Kuma ba za ta ƙara barin ki ki fita ko nan da soro ba, kin sani." Gyaɗa mata kai ta yi a hankali. Ya shafa kuncinta ya ce, "Good girl. Bari na tafi, magariba ta kusa." Bata fuska ta yi bata ce komai ba. Murmushi ya yi miki yi wa Inna sallama ya tafi. Bayan fitarsa Aisha ta ce wa Inna za ta yi wanka. Don wani iri take jin jikinta. Sai da ta yi sallah ta ci abincin da Inna ta matsa mata ta ci kaɗan. Sannan ta yi wanka ta kwanta. Bayan sallar Isha Umar ya je shop ya yi wa Aisha siyayyar kayan su. Su biskit da chocolate da sweet masu yawa. Lokacin da ya je kai mata ta yi bacci, sai Inna ya ba ta ajiye mata. Inna tana duban ledar da aka zubo kayan cikin mamaki ta ce, "Umar, wannan fa na menene?" Kansa a ƙasa ya ce, "Na Aisha ne, mama." Inna ta ce, "Haba Umar, wannan siyayyar ai ta yi yawa." Bai ce komai ba. Inna ta ce, "To an gode. Allah ya saka da alkhairi. Ya biya ka da gidan aljanna. Amma ba dan ba da na baka ka mayar da kayan nan inda ka siyo su, ko ragewa ne ai. Wahalar ai ta yi yawa." Murmushi ya yi amsa da amin, sannan ya yi mata sallama ya tafi. Ita kam Inna har cikin ranta ba ta son kashe-kashen kuɗin da Umar da yake yi wa Aisha. Don kwanaki ya kai kawo mata sabulun wanka masu kamshi da na wanki, da toothpaste da man wanke gashi. A ganin ta ɗawainiyar da yake yi da su ta yi yawa. Wajen ƙarfe 10 na dare Umar yana kwance yana operating system. Kira ya shigo cikin wayarsa. Ɗaukar wayar ya duba, abbansa ne yake kira. Ɗagawa ya kara a kunnensa tare da yin sallama. Daga ɗaya ɓangaren bayan abban ya amsa ya ce, "Umar, ya aikin? Da fatan komai lafiya, babu matsalar komai." Umar ya ce, "Alhamdulillah Abba, komai lafiya." Abba ya ce, "To masha Allah, Allah ya taimaka. Ɗazu mamanka take sanar min wai ka ce a cikin satin nan za ka dawo. Har ka gama abin da ka je yi ne?" Ɗan jim Umar ya yi sannan ya ce, "Ban gama ba Abba, da ɗan sauran. Ita ce dai ta ce sai na dawo ɗin." Abba ya ce, "Me ke damun Amina ne? Ni ban san mene matsalar ta da zaman ka a garin nan ba. Ta bi duk ta damu kanta. Kullum cikin zancen take yi. Na faɗa mata ba abin da za a cutar da kai na tura ka ba. Don na san halin abokina mutumin kirki ne." Umar ya ce, "Kai haƙuri Abba. Amma zan taho cikin satin nan ɗin insha Allah, tunda haka take so." Abba ya ce, "Ba zai yiwu ba, ka tsaya ka yi abin da ka je yi a tsanaki. Idan ka gama sai ka dawo. Ita kuma ka bar ni da ita." Umar ya ce, "To shikenan Abba, na gode. Allah ya ƙara girma." Abba ya ce, "Yawwa. Ka ci gaba da kula dai. Allah ya taimaka ya yi albarka." Umar ya ce, "Amin Abba." Daga nan suka yi sallama, Abba ya katse kira. Wani kiran ne ya ƙara shigowa cikin wayarsa. Kallon wayar ya tsaya yana yi, kamar ba zai ɗaga ba, sai kuma ya ɗaga tana gab da katsewa ya kara a kunnensa. Bai ce komai ba. Daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Ya Faruk, me na yi maka ne duk ka canja mu?" Umar ya ce, "Canji kuma? Wani iri ne Kausar?" Cikin damuwa ta ce, "One last rabon da ka kira ni ko ka mun magana a can. Ina ga tun kafin ka yi tafiyan nan ba." Numfashi Umar ya sauke ya ce, "To shikenan. Ki yi haƙuri, abubuwa ne suka sha min kai. Ya kike, ya su Momi?" Kausar ta ce, "Kowa lafiya ƙalau. Amma ban da ni da nake cikin kewarka, yaushe za ka dawo?" Umar ya ce, "Nan da one month insha Allah." A sanye ta ce, "Allah ya kai mu. Amma kamar yayi yawa ya yi Faruk. Har one month zan ƙara ban ganka ba bayan kwanakin da na yi a baya." Umar ya ce, "Ba wani yawa. Kamar yau ne za ki ga kwanakin sun wuce har na dawo." Kausar ta ce, "To Allah ya kai mu. Baka ji daɗi da farin cikin da nake ji ba yau na ji muryarka." Umar ya ce, "Haka ake so. Yanzu yana ɗan yin wani aiki ne, I will call you later." Bai jira cewar ta bai katse wayar ya ci gaba da abin da yake yi. Washe gari Umar ya je gidan sa Aisha kamar yadda ya saba zuwa. Ya tarar Inna tana yi wa Aisha tsefar kai. Bayan sun gaisa da Inna, ta tufke wa Aisha gashin da aka tsefe. Ta ce mata ta ɗaure kanta, idan Umar ya tafi ta ci gaban mata. Sannan ta tashi ta shige ɗaki. A hankali Aisha ta ɗago kanta ta ce, "Ina kwana?" Ya ce, "Lafiya ƙalau. Kin tashi lafiya?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, alhamdulillah." Ƙarasa inda take ya kama hannunta ya ce, "Haka kike da gashi, Humaira?" Rufe fuskar ta yi da hannunta tana murmushi ƙasa-ƙasa, bata ce komai ba. Ya ce, "A ina ake salon a garin nan mu je a yi miki? Na san idan aka yi gashin nan naki zai ƙara kyau."
Aisha ta ce, "Mene shi ɗin?" Ya ce, "Gyaran gashi mana." Girgiza kai ta yi ta ce, "Babu masu yi a garin nan." Ya ce, "Shi kenan, wata rana zan kai ki inda ake yi a yi miki." Cikin murna ta ce, "To yayana, na gode." Daga nan suka ɗora karatunsu daga inda suka tsaya. Kafin ya tafi ya yi wa Inna tambayar da ta daɗe tana yawo a cikin zuciyarsa. "Mama, matsalar idon Aisha da shi aka haife ta ne?" To masu saurari, za mu dakata.